محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nun wal qalami wa ma yasturun.
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم.
Sallallahu alaihi wasallam. Bas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaramma Abdulrahim Mansur Isa Yalwa ya karanta mana ayoyi masu tsada a cikin Alkur'ani wanda suke magana kan ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma ɗabi'un sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga wannan guri na Markazul Huda, Nurul Huda, da take cikin garin Arlit a jihar Agadas a wannan ƙasa mai albarka, Jamhuriya ta Nijar, Allah ya yi albarka. Wannan santa Allah ya albarkace ta. Kamar yadda mai gabatarwa ɗan uwana ya gabatar, a cikin takaitattun mintuna za mu tattauna ne game da ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kowa ake so ya ɗabi'antu da waɗannan sifofi ɗin. Su ne ɗabi'u na gari, su ne dai ayoyin da Alaramma ya karanta, musamman aya ta 4 ta cikin Suratul Qalam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya kai Annabi Muhammad, haƙiƙa kana kan ɗabi'u na gari, wa'annan ɗabi'u na garin kowane musulmi ana so ya ɗabi'antu da ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ba mu labari, kana khuluquhul Qur'an. Duk ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ne. Me take nufi? Shine duk wani abu da ka sani mummuna ne a Qur'ani, to Annabi baya yin sa. Duk abu da ka sani Qur'ani ya faɗa a aikata kaza, a yi kaza mai kyau, Annabi duka yana aikata shi. Ayyukan Annabi ɗabi'u na gari ne. Zantukansa da yawa yana kiranmu, yana nuna mana yadda za mu zama nagari, Mu hau kan hanya ta gari, mu ɗabi'antu da ɗabi'u na gari, za mu zama na gari. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da kyawawan ɗabi'u. Wa'annan ɗabi'u na gari shiriya ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa malamai suke cewa ɗabi'u na gari da ladabi da kyautatawa, wannan adireshi ne na cewa mutum zai samu rabo a duniya da lahira. Duk mutumin da ya zama yana kyautatawa jama'a, yana mutunta jama'a, baya cin mutuncin jama'a, yana kyautatawa iyayensa, babu hasada a zuciyansa, babu gulmace-gulmace, babu soke-soke, yana da taimako, yana da kimantawa, ‘yan uwansa ya haɗa kansu, yana ziyara, ba za ka samu yana zama yana zagin mutane ba, ba za ka samu ya yi bacci yana hasadan mutane ba, ana amfanuwa da shi ta ko'ina. Wannan alama ce ta cewa a duniya zai yi rabo, a lahira zai tsira. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, a hadisin Imamu Tirmidhi yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene mafi yawan abin da zai shigar da mutane aljanna? In an tara ayyukanmu, menene wanda abin nan percentage mai yawa, kaso mai yawa da shine zai kai mutane aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce sallah ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce azumi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce tsayuwar dare ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kawo wasu abubuwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa taqwallah wa husnul khuluq. Ka ji tsoron Allah sannan ka kyautata ɗabi'unka. Sai ya mana su a dunkule: kyautata ɗabi'u, baka muzantawa mutane, baka cin mutuncin mutane. In kai ɗan kasuwa ne, kasuwancinka kowa albarka yake sa masa. A cikin gidan aurenka, matanka in an tashi faɗan mutumin kirki za su ce mu Allah ya ba mu miji na gari. Abokananka kowa zai ce alhamdulillah, wane ba mu san shi da mummunan ɗabi'a ba. In an baka amana kana riƙewa, baka cin amanar mutane, baka taɓa dukiyarsu, baka almundahana, baka cuwa-cuwa, kana da mutunci, ka iya sakun fiska, kowa ka haɗu da shi zai ce na ji daɗi da na haɗu da wani. Wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha. Ibn al-Qayyim yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya haɗa tsakanin taqwa da ɗabi'u na gari, domin taqwa, tsoron Allah, wannan zaka gyara tsakaninka da Ubangiji ne. Shi kuma ɗabi'u na gari zaka gyara tsakaninka da mutane, ta yadda ba za ka yadda a ce kana da wata damuwa da wani a cikin mutanen duniya ba. Idan mutum yana da wayo, dan Allah yaushe ne zaka kwana wai kana jin haushin wane? In dai mutum yana da wayo, ta ina zaka tsaya kana faɗa da wane? Ta ina zaka zauna kana cin naman wane a lokacin da baka da time? Ibada da kai wa Allah ma ta yi kaɗan, kana da ayyuka da yawa, ina har zaka samu time da zaka shiga haƙoƙin mutane? Jabir ɗan Abdullahi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah ahasinakum akhlaqa. Wanda nafi soyuwa a wajena, wanda nafi so, wanda ranar tashin alkiyama zai zama wajen zamansa kusa da ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ji Annabi. Annabi ce shine wanda ya fi kyautata ɗabi'a, wanda ya fi kyautata mu'amala da mutane, wanda yana kyautata mutane, baya zagi, baya cin mutunci, ya iya mutunta jama'a, ya iya kimanta su. Shi yasa Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya min innakum lan tasa'u an-nasa bi amwalikum. Yace wallahi duk abin da kuka ba wa mutane na dukiyanku, wannan ba shine abin burgewa ba. Walakin yasa'uhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq. Yace abin da ni Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji ya fi so shine ka sake wa mutane fiska, ka kyautata musu ɗabi'a. Dan ka bani kuɗi, Bahaushe yake cewa shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Da haɗu da kai ka sake min fuska, assalamu alaikum wa rahmatullah, a'a bawan Allah kwana biyu, amma na haɗu ka assalamu alaikum, yawa lafiya lafiya, kana lafiya ko? Wannan rashin mutunci ne, ba ita ce koyarwan Qur'ani ba, ba ita ce ɗabi'ar musulmai ba.
Ana kiran sunan abokinka, ya cuce ka ba, bai kyauta maka ba, ana kiran sunan sai ka ce ayya wane, Allah ya kara masa albarka, bawan Allah na gari. Ba za a kira sunan su ka ce ta wane matsiyaci. No, kar ka yadda ka zama kana da ɗabi'u kyawawa, ɗabi'u nagari, ɗabi'un mutunci. Matarka in ka shigo cikin gida da walwala da sakin fiska. Da walwala da sakin fiska. A ofis ɗinka idan Alhaji baya nan, duk 'yan ofis su ce ka Allah sarki, Alhaji yaushe zai dawo? Ana Allah Allah ka dawo. Saboda me? In ka dawo za su ji daɗi, za ka faranta musu rai, kai ba mugu ba ne, ba mai cutar da su ba ne. Akwai yara, akwai wani labari da ake bayarwa, yaran wani sarki ne. Sarkin ya yi tafiya, ya yi sati guda baya nan, sai sarki ya dawo. Da sarki da 'ya'ya da mata da family duka sai aka haɗu ana yi wa sarki sannu da dawowa. Sai wani yaro a cikin yaran sai ya ce, sarki, da ka tafi sai muka ji daɗi. Kun ga kenan da matsala. In dai babansu da ya tafi suka ji daɗi, kun ga baba yana takura musu, ba da ba mutuntawa kenan. Sai sarki ran sai ɓaci, sai ce, da na dawo fa? Yaro sai ya gano akwai matsala, sai ya ce sai muka ƙara jin daɗi. Kun san kenan na farkon shine da dai na biyu da ya faɗa kawai ya lauye ne. Da ka tafi sai muka ji daɗi, tunda baka nan baka takura mana. Da muka dawo fa? Ya ce sai muka ƙara jin daɗi. Karka yadda ka zama irin wannan sarkin. Kar ka zama wanda in baka gida iyalanka za su ce, ni yau kwananka nawa ne? Ce kwana na 6. Sai su ce la, muka kaman jiya ma muka ka tafi. A ka samu matsala. Amma ka ce kwana 6, su ce subhanallah, gani nake kamar wata 6. Yanzu saura mu kwana nawa? Ka ce saura kwana 10. Su ce wai ba za a iya yanke shi gobe ka dawo ba? Wannan shine kai mutumin kirki ne. Mutumin kirki shine wanda ko tafiya kai a cikin al'ummar ka za a ji damuwa, za a ga gibin tafiyanka. Shine wanda idan yau baya raye, al'umma kullum za ta ce subhanallah, Allah ya gafarta masa, mun ga gibinsa, mutumin kirki ne, mutumin mutunci ne. Amma a kira sunanka a ce wane ya mutu, da Allah, ma'ana kowa ya yi shiru, a wuce maganan kawai, ba a damu da kai ba. Amma a ce wane baya raye, a ce subhanallah, subhanallah, shi samu ga matsala a waje kaza, yanzu da yana raye da abu kaza ba zai faru ba, abu kaza zai yi ƙoƙarin sa, yana da mutuntawa, yana kaza. Annabi Ibrahim addu'a yake fa ya zamana abin da 'yan baya za su ke tuna shi suna sa masa albarka. Shine sa Abdullahi dan Umar yana yi wa 'ya'yansa nasiha, yake cewa bunayya innal birra shay'un hayyinun wajhun taliqun wa kalamun layyinun. Ya kai ɗana, ita wannan mu'amalan kyautata mutanen fa ba abun da ya fi shi sauƙi, ba abun da ya fi shi araha. Jama'a, ina da wasu nukɗoɗi a nan gurin a gurguje. Babu marar rabo sai wanda bako zai zo masa a ce kafin bakon ya tafi sun yi faɗa. Bakonka ya zo kwana 1, 2, 3 da zai sai ku yi faɗa da shi. To don Allah, mutumin da zai yi faɗa da bakonsa a cikin kwana 3, ya yake zaune da matarsa a gida? Ya yake zaune da abokanansa? Kwana 3 ba za ka iya haƙuri ba? Ba za ka iya haƙuri duk kyautata masa da duk faranta masa ne, ba za ka iya haƙuri ba? Mutumin banza, ina gaya muku sifofin mutumin banza wanda da wuri ake gane shi. Mutumin banza shine wanda zai zo guri, kafin ya bar gurin har an fara rigima da shi, ba a san shi ba fa. In har a cikin minti 10 ya zo guri an yi rigima da shi, don Allah wani ya yake zaune da matarsa, ya yake zaune da abokanansa, ya yake zaune da ƴannansa da yayyansa? Yasa musulunci ya saka bakwantaka kwana 3. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Yasa kwana 3, domin a kwana 3 nan dai zaka iya haƙuri duk rashin mutuncin bako da rashin munin ɗabi'unsa, karkar ka yadda naka ya fito. Shi yasa Abdullahi dan Umar yana ga ɗansa yake cewa innal birra shay'un hayyinun. Shi fa kyautata wannan abu ne kankani. Yanzu don Allah, yanzu na shigo masallaci, Allah ya saka Professor Mansur Isa, Allah ya saka masa, ya shigo masallaci. Don Allah, da shigowar mu da zaman mu bai fi minti 2 ba ko?
Amma a cikin minti 2 sai da ya gaisa da duk wannan, mu ma muka gaisa da su, muka gaisa da wannan. Dan abu kankani ne. Don Allah bari in tambaye ku, da muka tsaya muka biyo muka gaishe ku, kun ji daɗi ko ba ku ji ba? Abu ne walakantacce, ba shi da wuya. Yanzu yanzu na shigo, assalamu alaikum wa rahmatullah, algatu malam, Allah ya maka albarka, ya yi ɗawainiya, kai malam, Allah ya saka maka. Don Allah ban samu farin ciki ba. Amma yanzu salamu alaikum, yawa, to na gode, ka gabatar da ni ko, to shikenan, sai ya ji wani iri. Haka ne ko ba haka ba ne malam? Kalma kaɗan ne fa, maganganu ne ‘yan kaɗan. Ka kawo, ina ta ba da misalai ne da abin nan da bakwantaka, da kuma kai in ka je bakwantaka. Allah ya saka muku da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai buɗe sallah yana karanta wannan, in ya ce Allahu akbar yana karanta wannan abin da zan faɗa. Zai ce inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Karanta wannan ayan. La sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sai ce Allahumma hdini li ahsanil a'mal wa ahsanil akhlaq. A cikin kafin ya fara karatu fa, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga ayyuka masu kyau da kuma ɗabi'u masu kyau. Wai me ake nufi da ɗabi'u masu kyau ɗin ne? Shine duk wanda ya haɗu da kai sai ya ce san barka. Duk wanda ya mu'amalan kasuwanci da kai sai ya ce wane kam Allah ya masa albarka. Matarka da kai zaman aure da za ta ce ni kan na more. Makaranta in ka shiga, ko kana aikin ofis, ko kai malami ne, ko kai liman a masallaci, sai an ce ai mukan Allah ya taimake mu, limamin mutumin kirki. In aka yi sallah, wani liman ɗin fa ya ce assalamu alaikum warahmatullah, in ya juyo wallahi ka ɗauka hararan ku yake yi saboda mummunan hali. Kana liman zaka mana wa'azi kuma ka zo kana tsume mana? Ai liman in ka jiyo astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu minka salam, kana dan daga in ka dan hada kai da wani ido da wani sai ka dan yi masa dariya, wa minka salam, ka kalli wancan ka dan masa dariya. Wai minti nawa ne don Allah? Minti nawa ne? Kana cikin mota wani assalamu alaikum, da Allah malam tambaya nake da shi, to bismillah. Minti ɗaya ne fa ya gama tambayansa, ka wuce ya ce Allah maka albarka. Amma don Allah ina sauri, far ka daga gilas. Wani haka yayi wa mutane, yana zuwa yawa salamu alaikum, da Allah muna bayan ce kai haba da Allah sauri nake, ya daga gilas, ko minti ɗaya ba ya fada kwata, irin lambatu ɗin nan motarsa ta fada kwata, ana neman wanda za su cire, mutanen da suke zaune nan ba wanda ya kula shi, matsiyaci ba. Ka zo ka mana rashin mutunci, baka gaishe mu ba, muna so ma magana, ka ƙyale mu, yanzu ka tafi can ka fada kwatami, mu zo mu kula ka. Dan abin da zaka yi na minti ɗaya baka san su kuma abin da zaka buƙata su saka maka da shi ba na shekara guda. To annabi zai wannan addu'a, ya ce ba wanda yake ɗora mutane ya shiryar da su zuwa ga ɗabi'u na gari sai kai ya Allah, ka ɗora ni a kai. Waƙini sayyi al'amal, ya ce annabi yana addu'a, ya Ubangiji kuma ka tsare ni daga mummunan ɗabi'a. Wa sayyi al'akhlaq wala yaqi sayyi'aha illa ant, ba wanda zai kare mutum daga fadawa mummunan ɗabi'a sai kai Allah. Allah ka tsare ni daga mummunan ɗabi'a, ka tsare ni da yau za a zo a zauna a ce wani Allah wadare da shi. Tabbas ɗan adam kowa sai ka samu yana da wani abu na sifa ɗaya biyu da ba su da kyau. Kowa yana da weak point a abu kaza, wani yana da matsala. Amma idan aka zo baka makin sai a ce a abubuwansa guda 100 na mu'amalansa guda 90 gaskiya ba shi da matsala, amma guda 10 a waje kaza yana da yana da excellent, yana da distinction. Shi yasa Ziyad ibn Ilaqa yayi ruwaya daga babbansa, babbansa nan sahabi ne, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan cewa Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq. Annabi ne fa. Wannan hadisin Imam Tirmidhi, hadisi ne ingantacce. Sheikh Albani ya inganta hadisin. Annabi yake cewa ya Allah ka tsare ni daga mummunan ɗabi'u. Annabi ne yake wannan addu'a. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud a hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito yake cewa manzon Allah shi kuma ya kasance yana yawan faɗa, ni ina ji yana cewa Allahumma ahsanta khalqi, ka ya Ubangiji ba abin da baka min ba na halitta mai kyau, ya Allah ka min halitta mai kyau, fa ahsin khuluqi, yadda ka min halitta mai kyau ya Allah zuciyata ma ka kyautata ta ta zama mai kyau. Mai kyau shine ba hasada, ba zagin mutane, babu tona asirin mutane. Wani abu dan uwanka yayi wani laifi Duk duniya ba wanda ya sani sai kai ne ka san ba shi da mutunci a wannan abun. Allah ya rufa masa, kai kuma Allah ya nuna maka dan ya jarabce ka, Allah ya suturta shi, kai kuma ka zo kana ta bayani cikin mutane, ai wani jiya kaza, ai ya aikata kaza, ai Allah ya rufa, kai ka sani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man satara musliman satarahu Allah. Duk wanda musulmi yayi wani abu na rashin mutunci, ba wanda ya sani sai kai, ka suturta shi, ka ƙi ka gaya wa kowa, Allah zai suturta ka. Kenan mafhumul mukhalafa, idan ka tona asirin wani, wallahi ka shirya asirin ka zai tono kai ma, wallahi sai asirin ka ya tono. Wallahi in ka saba tona zagin mutane da faɗan laifuffukansu, ina 'yan Facebook, ina 'yan social media wanda za su ɗauko laifin wani da kuskuren wani, su kuma aikinsu sai dai su yaɗa shi a duniya. Allah zai yaɗa naka, wallahi Allah zai yaɗa naka. Kaisan, Tawus ibn Kaisan yake cewa inna hadhihi al-akhlaqa mana'ihu yamnahuha Allahu azza wa jalla man yasha'u min ibadihi. Wallahi kaga mutum yana da dabi'u na gari, ya zama mutumin kirki mai faranta wa mutane rai, to wannan baiwa ce Ubangiji yake zaɓen mutane ya basu. Fa idza arada Allahu bi abdin khairan, idan Allah yana son ka da alkhairi, sai kaga Allah baka dabi'u na gari. Dr. Umar Alkali jiya ya karanto mana wani hadisi, khairun nas anfa'un nas. Mutumin mafi alkhairi shine wanda fi amfanar da mutane da maganarka, da bakinka, da dukiyarka, da iliminka. Sai aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wace hanya. Annabi yake cewa, ya ba mu misalai da amfanar da mutane da sa musu albarka. Sururun tudkhiluhu, ko a ce kana sa wa mutane farin ciki. Akwai wani misali da nake yawan bayarwa na ɗabi'a na gari, nake cewa a babin sa farin ciki zukatan mutane, nake cewa Allah wadaran mutumin da aka bashi abun alheri, aka masa abun alheri, Allah ya buɗa masa wani abu na alheri, a ce shi kaɗai ne zai kwana yana farin ciki. Allah wadare da wannan farin cikin. Ba ku gane ba sai na bada misali. Yanzu misali, Allah gafarta malam, na bashi kyautan miliyan 10 na sefa. Ka karɓa ko? Za ka karɓa? Zai karɓa. Misali, na bashi kyautan miliyan 10 na sefa. Don Allah yana farin ciki ko baya farin ciki? Yana yi ko baya yi? To Allah wadaran farin cikin nan in har ya kwana shi ma bai faranta wasu rai ba. Wallahi kafin ka yi bacci, miliyan 10 sai ka buga waya. Ƙanwata ta gari kaza, kuna lafiya? Lafiya kalau. Kar ka yadda ka yi bacci, da Allah turo min akawun ɗinki. Tura mata yar dubu kaza. Ya zama da dai farin cikin ba kai kaɗai za ka yi bai zama akwai wacce za ta taya ka. Tina wani ɗan uwanka a wani, tina wani abokinka, buga masa waya a daren ka faranta wa 10 rai a lokacin da aka yi wa an faranta maka rai. Kar ka yadda ka kwana da farin ciki kai kaɗai a abin farin ciki, musamman abin da ya shigo maka ne. Wannan ɗabi'a ta gari kenan. Kai wanda ya baka ko ba wani ne kai ma ya sa maka farin cikin ba, a lokacin kuma da zaka ƙara sa wasu farin ciki, Ubangiji sai ya faɗaɗa maka ita. To shi yasa baiwa ce Ubangiji yake ba wanda ya so. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Allah ya raba ɗabi'u tsakaninku kamar yadda yake raba arziki. Ku duba maganar Abdullahi dan Abbas. Wannan Imam Bukhari ya kawo shi Adabul Mufrad. Yadda Ubangiji yake raba muku arziki, to haka yake raba muku ɗabi'u na gari. Za ku samu wani yafi wani, wani yafi wani, wani yafi. To a nan gurin kafin mu wuce, arziki Allah ne yake raba su ko? Amma duk da Allah ya raba mana arziki mu, sai ya ce mu kwanta mu yi bacci, mu je mu yi me? Mu nemo shi. To kenan ɗabi'u na garin ma yadda Allah ya raba mana, ana so kuma ka tashi ka je ka nemo ka ƙara, Allah zai maka dace. Ka tafi ka nemi ɗabi'u na gari. Koya ake yi, zama da mutanen kirki zai saka koya. Karanta hadisan Annabi sallallahu da ɗabi'un Annabi zai saka koya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya ƴan uwa, Annabi cewa ya ma min shay'in, babu wani abu athqalu fil mizan, wanda ya fi nauyi a cikin sikeli ranar tashin alkiyama, min husnul khuluq, a ce kana da ɗabi'u na gari.
Duk wanda ka yi mu'amala da shi a ce zai ce Allah ya maka albarka, wane ai mutumin kirki ne, wane bawan Allah ne. Kuma ka yi haka dan kana neman lada a wajen Allah. Saboda haka babu wani abu da ya fi nauyi a ran tashin alkiyama a cikin sikelinmu na ayyukanmu na ƙwarai irin ɗabi'unka na gari. Da su ake shiga aljanna, da ɗabi'u na gari ake shiga wuta. Ku tsaya ku duba wani misali guda ɗaya. Akwai wata mata da aka ba wa annabi labarinta, aka ce dab wance ga sallar dare, ga azumi, ga kaza ga kaza. Aka gama faɗan ayyukanta da tsakaninta da Allah, sai aka ce annabi amma matsalanta tana cutar da makwabtanta. Sai annabi ce yar wuta ce. Ku duba fa, da alheri aka ambace ta fa, amma tana cutar da ƴan uwanta. Ku duba mace saboda ɗabi'a na gari. Ku duba matar da ta shiga wuta saboda kuliya. Ta ɗaura kuliya saboda mummunan ɗabi'a. Har dabbobi in ka musu mummunan ɗabi'a, Ubangiji zai saka a wuta, balle ka yi wa mutane. Kuliya ta ɗaure ta, bata bata abinci ba, bata kuma sake ta ta tafi ta nemo abinci ba, hatta mutu. Annabi ce yar wuta ce. Nan gurin malamai suka fito da hukunce-hukunce masu ɗan yawa, amma zan faɗi guda biyu. Na ɗaya, haramun ne ka ajiye dabba baka ciyar da shi. Yana ƙarƙashin ka, yadda zaka ci abinci a gidanka shi ma a tsara masa yanayin bashi abinci. Na biyu, kuliya. Sheikh Usaimin Allah masa rahama yake cewa idan ka gaji da ita, ya za a yi? Shin zaka kashe ta ne? Zaka mata kaza ne? Ya zaka mata? Ko kuma kana da kuliya a gidanka tana yi maka barna, ya za ka yi da ita? Sheikh Usaimin ya ce ka naɗe ta a yadda za ka san ba za ta dawo gidanka ba, ka tafi jejin da ba za ta iya dawo ba, ka je ka jefar da ita. Domin annabi cewa yi ba ta sake ta ba kuma ba ta bata abinci ba, kenan in an sake ta za ta je ta nema da kanta. Sai ka kai ta can nisan duniya, za ta nemi abincinta, kuma ka nisantar da ita daga gidanka. Ganin lokaci, zan karanta mana wasu hadisai a matsayin misalai na ɗabi'u na annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma inda annabi ya ɗora mu ko ya mana fada ko ya ce ga yadda za a yi ɗabi'u na gari. Kawai waɗannan hadisan karanta su zan yi, babu fada da sharhi, kawai mu ji gundarin su, mu ga muhimmancin zama mutumin kirki. Bari mu ɗau ɗabi'a ta gari guda ɗaya, ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya zan ke ɗauka. Yanzu misali kunya da tsafta. Tsafta ma ɗabi'a ta gari ce, domin ka zo kana wari zaka cutar da mutane, baka kyauta musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida da aswaki yake farawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan son turare, shi yasa har a aikin haji annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana rangwame in muka yi wanka ko umra, in ka yi wanka kafin ka yi niyya to zaka iya saka turare, ko da turaren ya saura har zuwa garin Makka babu matsala, amma in ka shiga ihrami ne babu, saboda me? Musuluncin mu akwai tsafta. Annabi sai yake cewa, hadisi Abu Hurairah wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, annabi ya cewa al-haya'u min al-iman wal imanu fil janna. Kunya tana daga cikin imani, shi kuma imani a aljanna yake. Wal badha min al jafa wal jafa fil nar. Kazanta da rashin mutunci wannan yana daga cikin ta'addanci, dan ta'adda kuma wuta zai shiga. Ku duba yadda annabi sallallahu alaihi wasallam da tsafta da kunya, ka zama mai kunya. In ba lalura ba, ba za ka tsuguna ko ina ka yi fitsari ba. Kun ga da ya halatta ka ci abinci da sirikinka ko? Ya halatta ko? Amma ya dace? Bai dace ba. Akwai abubuwan da sun halatta amma a babin kunya duka babu wannan. Aisha Allah ya kara mata yadda, a wani hadisi duk da cewa akwai maganganu a kansa, amma dai irin su Sheikh Albani sun inganta shi. Aisha take cewa annabi ya ce da kunya mutum ne to da mutumin kirki ne. Alfasha da ashar da zage-zage, kun san ai ɗabi'u munana ne ko? Da mutum ne to da mutumin banza ne. Allahu akbar. Kenan duk mai ɗabi'u na gari sai ka same shi a jikin mutumin kirki ne. Duk mai mummunan ɗabi'a za ka samu a mutumin banza ne, asali ma na banza ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Annabi ce ba zan nuna muku abin da idan kun aikata za ku so juna ba. Sai annabi ke cewa kuke daidaita sallama a cikin ku. Sallama tana sa ƙaunar juna. Mutum yanzu ka dan bata masa rai, kaga alamun fuskar ga assalamu alaikum, mi sallaman nan da zaka masa sai ya cire wani abu a ransa. Sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ma min musulmai ne, a wani hadisi daban, hadisin Bara ibn Azib, musulmai guda biyu ba za su haɗu ba, fa yatasafahani, su yi musafaha hannu da hannu, illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa, face Allah ya gafarta musu zunuban su gaba ɗaya. Ku ga yadda annabi ke kwadaitar da mu, mutum yana da wani abu a zuciyarsa bai kyauta maka ba, ma za ka zo assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma ka miƙa masa hannu. Can gurin albarka, miƙa hannu kanka da zunubi. Haka kalma mai kyau, alkalimatu tayyiba, faɗan kalma mai kyau sadaka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqun nar walau bi shiqqi tamra, ku nemi tsari da wuta ko da da yankin dibino ne. Faman lam yajid, wanda ba shi da kuɗi ba zai nemi tsari da wuta bai kyautata mutane ba. Annabi ce fa bi kalimatin tayyiba, in kun hadu da mutane kake musu magana mai daɗi, ka tuna wani suna da zai burge shi, ka tuna wata kalma da in ka faɗa zai ji daɗi. Ga ai kai masoyina ne, kai abun kai kana ƙaunata, wallahi ina ƙaunarka, wallahi na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai abokantaka, kai wani na yi farin ciki da haɗuwa da kai. Kalmomin da zaka sa wa mutane farin ciki. Annabi ya ce mu nisanci ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allah kadhaba. In dai mutum yana ƙarya sai an rubuta a sama cewa shi maƙaryaci ne. Daga yayi magana in an ce wa ya faɗa, in aka ce wane, sai ce ka ba da rabu da ita, ko gaskiya ce, saboda ya koyi ƙarya, sai a ce kai rabu da shi, ba za a ɗauka ba. Annabi ya ce mu zama masu gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, gaskiya kuma tana kai ka zuwa ga kyautatawa. Wal birru yahdi ila aljanna, mutum mai kyautata kuma zai zama dan aljanna ne. Musulunci ya koya mana kankan da kai, ka zama mai kaskanta da kai, kar ka zama mai ji da kanka a wajen mutane. Allah ya ce wala tusair khaddaka linnas, kar ka zama mai turbune wa mutane, mai kawar da kai, ka zo ka wuce su kana kallo ba za ka musallama ba saboda wai a ƙasa da kai suke. Saboda girman kai ba za ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah ba. Saboda girman kai ba za ka sauke gilas ɗinka ka ce salamu alaikum ka wuce ba. Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha, kar ka tafi kana takama, kana ji da kanka. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son mai irin wannan dabi'a ne, mai alfahari, ni wane ne, ni wane ne, ni kaza ne, ina alfahari. Wallahi duk mai wannan sai Allah ya zubar da shi kasa. Duk wanda yake kankan da kansa kuma wallahi sai Allah ya daga shi. Akwai wani hadisi na Abu Salama, Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, ɗalibi ne na Abdullah bin Mas'ud. Wannan hadisin yadda afuwan Abdullah bin Umar, yadda Abdullahi dan Umar aka kaya masa hadisin nan sai da yayi kuka ya kasa matsawa. Ni ma duk sanda na karanta hadisin nan sai na ji tashin hankali. Me ya faru a wannan hadisi din? Abu Salama ibn Abdurrahman yake ba mu labari, yake cewa Abdullahi dan Umar da Abdullahi ibn Amr ibn al-As abokanai ne, duk 'ya'yan sahabbai ne. Yace sai suka haɗu a waje guda. A ina ne gurin nan? Sun haɗu a Marwa ne. Sai suka fara tattaunawa, suka yi gaisa, suka yi hira, suka ɗan yi maganganu. Yace sai Abdullahi bin Amr sai ya tafi. Shi Abu Salama ibn Abdurrahman yana tsaye a can gefe. Misali nan gurin kuma ga Abdullahi bin Amr ibn al-As da Abdullahi bin Umar suna nan gurin. Da suna gaisawa sun fara magana, ai ɗalibin su ne, sai ya koma gefe. Wannan shine ladabi malamanka. Sai shi sai ya koma gefe. Da aka gama sai Abdullahi bin Amr ibn al-As sai ya wuce, sai ya bar Abdullahi bin Umar a tsaye. Abdullahi dan Umar ya kasa tafiya, sai ya ga yana ta kuka. Abdullahi dan Umar yana ta kuka, ya kasa barin gurin. Sai ya zo yake cewa wai me yasa ka kuka? Ya abokinka ku haɗu kuna dariya kuna raha, amma yanzu ya tafi kuma kana kuka. Sai ce wallahi abin da ya tayar min da hankali, ba mu rabu ba sai da ya karanta min hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya. Ya ce wani hadisi ne? Ya ce wallahi cewa ya yi Annabi ya ce masa man kana fi qalbihi mithqala habbatin min khardalin min kibarin kabbahahu Allahu liwajhihi fin nari. Duk wanda ya mutu akwai girman kai daidai da ƙwayar gadagi, daidai da ƙwayar zarra. In gadagi ne bai fi girman wannan abun ba, ga ai takardar nan da na sake ta. Ka mutu kana da girman kai, Allah sai ya danna ka cikin wuta. Fiskar ka gaba ɗayanka kenan ake nufi, sai Allah ya saka wuta. Abdullahi dan Umar ya tsaya yana kuka. Girman kai faɗan kaɗan, ka ji wai kafi wani, ka ji wani ba kowa ba ne, har ka fitar da abun, wuta za ka shiga. Abdullahi dan Umar ya ta kuka. Shi yasa wani sahabi, ba zan iya tuna waye ba, wani ya zo shi sai ya masa wani abu, Na nuna isa, sai ya tuna wannan hadisi din ko kuma wani abu makamancin haka, sai ya kira shi ya ce, wane zo. Ya kira wannan din, sai ya zauna, sai ce, da Allah dan sa kafanka a nan gurin. Sai ya ce, kamar yadda wasu ke faɗa, sa kafanka a nan gurin, ina jin kamar dan ciwo ciwo ne ko wani abu. Ya kwanta ya sa, sai wancan din ya sa kafan, sai dan taka. Ya ce, in sa hannu a kafanka zaka sa, sai dan taka. Sai ya ce, zuciyata ne na ji kamar na dan fika falala, ina tsoron kar ya zama akwai girman kai, shi yasa fiskata ma ka taka. Ku duba yadda suke tsoron a ce suna da girman kai. To ya ƴan uwa, idan za mu yi ta magana a hadisai na ɗabi'u na gari, musulunci shi ya koya mana cika alkawari da riƙon alkawari da riƙon amana. Inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ya ce ku mayar da amana zuwa ga masu ita. Allah shi ya ɗora mana amana. Dukiyar mutane kai ta tada hankali a kanta. Ni fa akwai kuɗin da ba nawa ba ne, wannan kuɗin ina tsoron sa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai waɗanda za su zo ana neman shaidan su ma ba a nemi shaidan su ma za su ba da shaida, za su zama makaryata, za su ci amana a lokacin da aka amince musu. Cin amana ba ɗabi'a ce ta gari ba. Musulunci ya koya mana yafuwa da afuwa da rangwame. Musulunci ya koya mana wankakkiyar zuciya wanda ba ta da hasada, ba za ka kwana da hasadan wani ba. Musulunci ya koya mana girmama bako. Musulunci ya koya mana bi a hankali banda gaggawa. Annabi ke cewa al'ajalatu min ash-shaytan, gaggawa shaiɗan ne. Mutum yana bin kayansa a hankali a hankali. In an zo maka da magana na sukarwa ne, ba za ka yadda an soke shi ba, sai ka yi bincike, ka bi a hankali, ka bi a hankali, domin za ka yi nadama in dai za a kawo maka zance ka ɗauka. Musulunci ya koya mana juriya, juriya da yafuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ci mutuncinsa, an yi masa duk abin da za a yi na barna, amma da mala'ika ya zo ce in halakar da su, ya ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye su, ba su sani ba ne. Yan uwa, abin yana da yawa, a nan gurin za mu dakata. Babin ɗabi'u na gari suna da yawa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.